Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ta'ala wa barakatuhu. Ana gafarta malam, huta lafiya.
Ya gida, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, kowa lafiya.
Duka lafiya lau.
Masha Allah, malam, ya ba.
Alhamdulillah. To abin mamaki, ya aka yi ka gane ni na? Ya aka yi ka gane ni na?
Ikon Allah malam, saboda ina yawan sauraron wa'azinka kowane lokaci kuma ina fahimta abin da kake faɗi.
To don Allah, don Allah, in dai har kana sauraron wa'azi kana fahimta, missa baka tuba?
Eh, kana ji?
Ya ka jiya, abin da nika so da kai. Ya ka jiya, abin da nika so da kai, kawa girma Allah ka aje makamanka ka tuba. Ni zan yi ma jagoranci in haɗa ka da jagorori na jami'ai waɗanda za a karɓi tubanka kuma ka yi muna hanyar da wasu za su aje makamansu. Kuma don Allah za ka yi, ba don wani ba.
Ka saurara, ka saurara, kana ji na?
Ina jin ka.
In dai magana za mu yi da kai ta fahimta, idan tuba zan yi na domin Allah da Annabi zan yi kamar yadda kake so.
Ehe, wallahi shi muka so.
To ba sai ka yi man jagoranci ba, ba sai ka haɗa ni da jami'ai ba, zan yi tsakanina ne da Allah in aje makamaina, amma ni ba zan taɓa kai makamaina ga hukuma ba da sunan na tuba, wannan na tuba don tsoro ne.
A'a, to ai ko haka nan kai, to tsaya ka jiya, ai amfanin wannan. Ai ba wai don, ba don wani abu ba, amfanin wannan duk wanda ya san ka cikin ta'addanci in ka gabatar da kanka yanzu babu wani zargi ko wani abu. Kila ka fahimta? Kuma ai shari'a ta yarda da wannan.
Ni kuma abin da nika so da kai, kana ji?
Ina jin ka.
In girman Allah wannan abun ka yaɗa wai ba wani abu, amma ina son abin da nika so da kai, zargin da kake mana ka dubi girman Allah da Annabi. Ka bar mana wannan zargin, saboda Allah ya haramta ka zarge mu da abin da ba ma yi.
To.
Na rantse maka da girman Allah da Annabi, da ba da Allah ba wani, ban tsoron ka. Ban tsoron wani na tare da kai, ban tsoron hukumar da kake tare da ita, amma ina tsoron Allah saboda na tabbata ayyukan da nake Allah sai ya tambaye ni akan su, na sani.
Alhamdulillah.
To da haka kuma da muke nan da kai ba mamaki kan da in yanke waya in watsa mutu.
Alhamdulillah.
Kuma gaban Allah zani, amma na rantse maka da girman Allah da Annabi Allah. Da baya ga Allah, to ba wani sai manzon Allah. Ka sani tsakani da Allah kamar yadda kuke zargin mu wai muna luwaɗi kuma muna kamo mata, mutum da muka kawo mu yi zina da ita, na rantse maka da girman Allah da Annabi Allah, nan kan kun yi mana kazafi kuma tsakani da Allah na tabbata dukkan mu da mu da ke mun haɗu gobe gaban Allah.
To bari in kai ka.
Sai ya tambaye mu akan ayyukan da muka yi.
Tun da ai magana muka yi, ka bari ka saurare ni.
Ina jin ka
Ai ƙungiyoyinku, group group ɗinku akwai waɗanda suna zina da mataye, wannan babu inkari, don da kansu sun yi bidiyo sun tura inda sun kai zina da wata mata. Ai ba ana nufin duk ku duka ba, tunda manuhohinku daban-daban ne. Amma yanzu ka faɗa min duniya yadda za a yi ka ɗauki bindiga ka halbe mutum, sannan kuma gobe ka zo ka kabbarta sallah ka ce sallah za ka yi, ka ce ma Allah Allahu akbar, to wani Allah ka kira? Tsakani da Allah.
Yanzu ma maganar da muke nan da kai da darduma ta ina riƙe sallah ce da ni wallahi.
To don Allah, to tsaya ka jiya. Don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah ka tuba, ka jawo ƴan uwanka su tuba. Bari in faɗa ma wani abu. Ka dai tabbatar da an yi wasu mutane gabaninka. Ka sani. Kuma sun faɗi sun mutu, kuma kai ma za ka mutu. Kuma wai don Allah in ni tambaye ka za ka faɗa min wai ni illar wa'azina da kuke, missa kuke adawa da wa'azina da ni kai?
Kana jina?
Eh.
Mu tsakani da Allah bari mu haɗa ma duk wanda ya ma inkarin wai muna adawa da wa'azinka da kake yi, amma abin da kaka faɗi ciki ne wanda ba tabbas ba. Wani wasu abubuwa da ka faɗi ba su garanti ba mu, amma da za ka faɗi abin da muke yi, in kace muna kidnapping, lalle muna yi ko muna karɓar kuɗin banza, kana jina?
Eh.
Sa'annan kuma abin da muka so da kai, idan za mu waya da kai mu haɗa maka gaskiya ka yarda da abin da za mu gaya maka.
Eh.
Kuma tabbas ka sani tsakanina da Allah ni nan da kaka waya da ni yanzu.
Eh.
Makasudin shiga harka ta ya kana daidai ka tambaye ni, ni abubuwan a ba'isin ta shiga ga da ba ta tsare ba. Ni kan kaina na sani ba ta tsare ba ce, amma kuma ina yi.
To amma
ka tambaye ni me yasa nake da sai in baka hujja.
Eh, to ka san abin da yasa ni ban yi saurin tambayar ko yasa ka shiga ba? Wato lokacin da aka son mutum ya bar abu ba a tambaya ta muhari, sai ya bari sai a tambaye shi don a sanya za a yi a magance matsalar da ta sa ya shiga. Ai mu kan mu ba mu musun cewa, tsaya ka jiya, ba mu musun.